Wani lokacin fa mutane ba copying ɗinka suke yi ba gaskiya. Wani lokacin za ku ga ba wai ideas ɗinka ake ɗauka ba. Bare in kuna the same field, yawa za ku ga kuna yin abubuwa shige-shige haka. Amma akwai lokuta kuma da yawa da za ku ga wasu ba su da kunya, rashin kunya da komi, har za ku ga wani lokaci in program har kalan flyer, komi da komi, language ɗinku da komi, sai ku ga komi an ɗauka an yi copy and paste naka. In ka ga wani yana copying ɗinka, to kenan opportunity ne kai ma kai stepping up your game. As long as mutum zai yi copying ɗinka, bai cikin kwakwalwarka, bai san ina ka dosa ba, ba ku da waye iri ɗaya, abubuwan ku daban-daban. Kuma sannan idan ma mutane suka yi copying ɗinku, ya gwada maka cewa kana yin abu mai kyau kenan, sai ka ƙara stepping up game ɗinka, sai ka ƙara ƙoƙari, ka ƙara hazaƙa, ka ƙara ci gaba da abin da kake, ka ƙara gyarawa. Insha Allah, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar mu, mu nemi ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.